Baƙin sabulu na baƙin aiki da kuma kaɗa maƙiya zuwa wasu gurare masu nisa da karya abubuwan da ya shafi sihiri da jawo hankalin mutane gabar da yamma, kudu da arewa. Shi ma ana rubuta ƙuluhiya ƙafa uku. To amma yadda ake yin ƙuluhiyan sarƙa ne, shi ma ana samun to da za'afaran da ma'uwarti. Idan aka same ta, na farko za a rubuta ƙuluhiya, duk gurin aya za a sa fa wasu ɗan nabihi jama'a. Idan aka zo na biyu, wacce za a rubuta na biyu, wacce za a rubuta ƙuluhiya, ita kuma duk aya wanda za a rubuta da nono za a rubuta wa akasaru jam'a. Ita kuma wacce za a rubuta na ukun, wacce za a rubuta ƙuluhiya na ukun, ita kuma za a rubuta fa jama'anahum jam'a da ayar ƙuluhiya. To idan mutum ya rubuta wannan fa jama'anahum jam'a ya gama, kaga ya gama ƙafa uku kenan, zai wanke. Idan ya wanke zai zuba wannan zanzafur a ciki, amma kar ya juya da hannun shi, don in dai rubutun ƙuluhiyan nan ya haɗu ka sa da hannu, ka sa zanzafur ɗin nan ka juya da hannunka, yana rubutun yana matuƙar zafi in dai Allah ya nufa ka samu zanzafur mai kyau. Kuma a kula, zanzafur wanda yake da jajau ɗin nan kamar yanayin wannan jan ƙyallen da kaga an sa, to shine asalin mai kyau. Wanda yake da duhu-duhun nan ko mai jan nan kamar purple purple, duk wa'annan gari ne ba masu kyau ba ne. Gashi nan dai yadda kuka gan shi, ga kwalabar sa nan, ga kuma kwalabar shi wancan sandal mai kurege ɗin nan. Shi ma original sandal mai kuregen za a ga kwalin shi kamar ja ne kamar irin wannan. Kuma a yi haƙuri, sabulu ne mai matuƙar kyau da amfani, kada mutum ya ji kuɗin shi ko wani abu ya mishi yawa. Kuma sirri wanda ya shafi sabulu ko ice, sirri ne wanda mutum ba zai ce amfani da shi ba bai da ijaba, abin bai tasiri ba, sai dai in bai haɗa daidai ba. Amma matuƙar ya haɗa daidai, insha Allahu zai riski abin da aka faɗa. To shikenan, idan ya wanke rubutun zai zuba a cikin sabulu, zai zuba a cikin rubutun. In ya zuba a cikin rubutun sai ya kawo wannan sandal mai kurege, shi ma sai ya zuba. In ya zuba, daga nan sai ya zuba sabulun. In ya sa sabulun ya samu kamar minti 5 ya rufe da ɗaya ƙwaryar, to daga nan shikenan sai ya buɗe sai ya juya. In ya juya zai kawo wuri adadin sunan shi sai ya ɗora a kai. Idan ya ɗora wannan wurin, to zai zo ya fara lazumin ita ƙuluhiya. Lazumin ƙafa uku ake yin shi, shi ma ana yi aya na farko, ƙuluhiya na farko da aya za a karanta wasu ɗana bihi jam'a, juyi na uku da aya za a karanta wa akasar jam'a, juyi na huɗu duk aya za a karanta fa jama'a na hun jam'a. To idan mutum ya yi wannan turaren ya gama, gaskiya sabulun nan idan mutum ya yi wanka da shi ya fita kasuwa, ko ya wanka da shi ya fita harkar shi ta aikin gwamnati, ko ya wanka da shi ya fita gurin da yake sana'ar shi, walau abin da ya shafi shago ne ko trader ne ko wani kasuwa ko kamfani, ko mutum yana harkar siyasa ne ko harkar property, a sai fili a sayar, ko kuma mutum yana harka irin na POS ko wani abu da ya shafi aiki na banki, to gaskiya zai ga jama'a irin wanda bai taɓa gani ba. Gaskiya idan mutum yana da tunani ko ba ma'abocin son irin yawaitar maganganu haka da mata ba ne, don yana jawo farin jini na mace. Haka nan baka san mace ba, baka san ta ba, baka san ko wace ce ba, za ta iya maka magana ko ta gaishe ka. To tsakiyar inda mutum ya mammanna wurin nan, gabar da yamma, kudu da arewa, sai ya ɗan samu baƙin gawayi haka sai ya zuba sai ya rufe. Idan ya rufe ana karanta innahu min Sulaiman wa innahu bis bis, innahu min Sulaiman wa innahu bis bis, ana karanta shi ƙafa shida. To daga nan shikenan sai mutum ya bari. To insha Allah za a ga bai da wani matsala ko kuma bai da wani haɗari game da matsalar mata. To shikenan insha Allah daga nan sai mutum ya ajiye, sai a dinga yin wanka da shi da safe. To insha Allah mutum zai ga yadda jama'a za su samu gabar da yamma, kudu da arewa. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Ruwa.